Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu kashi na 43. Wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda take tunawa cewa Labib ya mata nisan da ba za ta iya kamo shi ba. Gabanta ya sha faɗin a tsarin rayuwar shi babu mata biyu. Macen da duk zai aura sai ya tabbatar ta ishe shi. Zuciyar shi dan mace ɗaya aka yi ta, zai jira ta komai tsayin lokacin da ta ɗauka ba ta zo ba, da dukkan komai ya nuna mata Zafira ba ta da muhimmanci a wajen shi. Sai dai aure abu ne mai wahalar fahimta, darajar shi mai girma ce, za ta iya canja komai, ko ba ta canja ba ba ta jin zai sake auren wata tunda ya haƙura ya auri Zafira, zai zauna da ita a kowane yanayi. Hawaye ne masu zafin gaske suka biyo fuskarta, a wani ɓangare tana ganin laifinta. Ƙila da bata nuna mashi damuwarta akan yayi aure ba da bai amince ba. Wani ɓangare kuma tana ganin auren zai zame mashi silar fita daga halakar da yake ciki. Haka bacci ya ɗauke ta cike da mafarkai marasa ma'ana. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kamar akan ƙaya haka ya daure ma zuciyar shi ya sati ɗaya ba tare da kowa ya samu lokacin shi ba sai Zafira. In ya fita to ya ɗauke ta sun fita cin abinci, yau kam da ya zamana ranar da zai bar garin jin shi yake a sama, jin shi yake kamar wadda aka saki daga ɗaurin da aka yi masa. Rayuwa kwana 7 ɗin nan kala daban ce da wanda ya saba, shi ba ‘yan Labib ba, shi ba ‘yan Maska ba. Bai san yadda zai zama abin da zai cutar abin da bai san yadda zai zama abin da ba zai cutar da Zafira ba. Maɓallar rigar shi yake ɓallewa ya ji ta rungume shi ta baya, ƙamshin turarurrukanta ya kasa sabawa da su har yanzu suka daki hancin shi. Sai sauri kake kaman ka gaji da ni ko, ta faɗi, tana wani irin sauke murya da ya ɗan taɓa shi. Kamo ta ya da ita gaban shi ta fuskance shi ya haɗe da ɗora hannun shi a kan kafaɗarta. Kin tabbata ba kya buƙatar direba da zai kai ki makaranta ya dawo da ke? ‘Yar dariya ta yi duk da ba abin da ta so ta ji ba kenan, ta san don kar ya amsa shi ya sa ya canja magana. Tunda ta samu gurbin karatu a Kaduna State University ita take kai kanta makaranta, gashar tana shekarar ta ta biyu. Jiya da ta faɗa mishi ita ma a satin za ta koma makaranta ta ga mamaki kaɗan a fuskar shi, kamar bai ga kawo maganar makarantar a ran shi ba. Hannu ta sa ta ja mishi hanci ya ture hannunta yana yamutsa fuska. Bana buƙatar direba. Kai ya ɗan ɗaga mata yana sauke hannuwan shi daga kafaɗarta. Ina kuɗin da na tura sun miki kaɗan, idan sun miki kaɗan ki kira ni. Murmushi Zafira ta yi ko bai faɗa ba da niyyar hakan, duk da ya ce mata da wahala ya wuce sati 2, 100,000 ya tura mata a cikin akawunt ɗinta. A gurguje ya ƙarasa shiryawa, Anis ya sa ya kawo mishi mota, ya bar ma Zafira ɗayar, hannu ya sa ya tallafo kayan kanta, bayan kanta haɗi da sumbatarta, ki kula da kanki, ki kira ni in kina buƙatar wani abu. Ta ce zan yi insha Allah, kai ma ka kula da kanka. Sake sumbatar ta yayi kamin ya wuce, don ya ƙagu ya ji shi a wajen gida. Kewar ƙannen shi da Zulfi yake ji kamar me, gara su kullum sai ya kira kowa ya ji muryar shi da safe.
Ranar da daddare, amma wayar Zulfa gaba ɗaya a kashe take. Ya tambayi Zainab, ta ce mishi bata zo gidan ba. Yana fita dabara ta faɗo mishi, Dawud ya kira ya ce mishi ya turo mishi Zulfa gida. Sauri yake ba zai samu biyowa ba. Sannan ya ja mota ya nufi gida. Yana fakin ɗin motar shi ya ci karo da Jarud, da fara'a ya ƙaraso ya gaishe da Labib ɗin. Jarud, sai ina haka? Ina ta sauri ne fa zan je makaranta. Shi ne ba za ka ɗauki mota ba tunda sauri kake? Da murmushi Jarud ya yi, da friend ɗina za mu wuce ne ya sa. Kai Labib ya ɗan jinjina mishi yana nuna yana tuna ya tura mishi kuɗi ko ya sa Mamdud an jima. Sallama Jarud ya mishi ya wuce. Tun kamun su dawo gidan nan akwai shakuwa mai ƙarfi tsakanin dukansu. Family ɗin momi ne bai ma san kwatarsu ba ballantana. Yanzu kam yakan ji daɗi ko ba komai. Ba zai yi watanni bai leƙa su ba. ‘Yar tafiya kawai zai yi ya shiga su gaisa. Ɓangaren su ya nufa da sallama ya shiga, sosai suka ji daɗin ganin shi. Mun yi kewarka sosai yaya, Arif ya faɗa da murmushi a fuskar shi. Kai kaɗai su ukun nan sun gaji da ni ai, Labib ya faɗi yana nuna sa Asad da hannun shi. Dariya suka yi su dukkaninsu. Yaya sai wani shining kake, Zainab ta faɗi riƙe da baki. Labib ya yi riƙe baki haɗi da zara idanuwa. Kamun ya juya ya ɗauki filo ɗin kujera da gudu Zainab ta dire a bayan kujera da take zaune ta ɗakinta tana dariya. Kallonsa Anis ya yi, akwai sauran mai magana? Tare suka girgiza mashi kai yana ajiye filo ɗin Mamdud na shigowa. Ya ce, wato wai ta sake ka ka fito kenan. Dariya Asad ya yi, Labib ya harari Mamdud. Ban sani ba, ko sau ɗaya ka leƙo ni ne, kai ma ka gaji da ni kamar su Asad ba? Murmushi Mamdud ya yi ya ce, zo ku kore ni ko shi ya sa ma na yi zamana. Baki Labib ya buɗe zai magana sallamar Zulfa ta saka shi juya da sauri. Doguwar riga ce a jikinta light blue da ba zai iya cewa ɗinka ta aka yi ko 'yar kanti ba ce. Ta dai yi mata kyau sosai. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali yana jin nutsuwar da ya kwana 7 bai samu ba. Nutsuwar da ganinta kaɗai ke sa murmushi. Fuskar ta yake nazari, kwalliyar da ke jiki bai hana shi ganin rashin bacci da ramar da ta yi ba. Zuciya ya ji ta matse gefe ɗaya. Mamdud idanuwan shi a kansu yake, ɗan guntun murmushi yana karantar soyayyar da ke tsakaninsu. Wani ɓangare can ƙasan zuciyar shi na jin daɗin yadda abun nan ya ƙi daidaita a rayuwar Labib. Ba zai yiwu a ce ya samu duk abin da yake so ba. Anis kam hankalin shi na kan Asad da ke kallon Zulfa. Wannan karan ba tare da fargaba da yakan gani ba. Auren da Labib ya yi ya canja wani abu tare da Asad. Yanda ya haɗiye wani yawu yana sauke idanuwan shi ƙasa da saurin gaske ya sa Anis mai da hankalin shi kan su Zulfa. Hannunta ya gani cikin na Labib da yake janta yana nufar hanyar ɗakin ta da ke gidan. Asad ya kalla lokacin idanuwan shi na sauke cikin hannayen shi kamar mai ƙoƙarin gano wani abu. Jan numfashi Anis ya yi yana rasa abin da ya kamata ya yi. Labib kam yana ganin su cikin ɗakin Zulfa ya sa hannuwan shi ya tallafa fuskarta. Nata ta sa ta sauke su waɗi da kau da kanta. Ki faɗa min laifina wannan karan. Me muka yi? Mene miki kika rufe wayarki? Ba tare da ta kalli fuskar shi ba ta amsa da faɗin, kana da mata yaya. Wani abu ya ji ya taso mishi ya yi masa tsaya a wuya. Banda Zulfa babu wanda ya ba muhimmancin ɓata mishi rai da yawa haka. Kamar ta sani take amfani da shi duk sanda take so. Sai kuma me bayan wannan?
Jiyo kanta ta yi ta sa idanuwanta cikin nashi, roƙon shi da yake da ya bar ta kawai, ya bar maganar baki ɗaya. Ya ƙyale ta ta yi jinyar abin da take ji a zuciyarta. Sai dai tana ganin yadda ran shi yake a ɓace, idanuwan shi ƙura a cikin nata, yana jiran amsarta. Ta ce kawai ba na so ta ji kowane lokaci kana kirana. Duk buɗe bakin da za ta yi ƙara mishi ɓata rai take. Gashi kwata-kwata ta burkita mishi tunani, ya kasa fahimtar me take nufi. Muryar shi ta ƙara buɗewa saboda yadda ran shi ya ɓaci. Ban ganki ba sati ɗaya kin kashe wayarki, kina faɗa min duk abin da kike so. Me yasa kike son ɓata min rai, Zulfa? Ko dan ki nuna min za ki iya? Ɗan dafe kai ta yi da ya so mai mata ciwo, kamun ta sauke hannunta da faɗin, ka yi haƙuri, ba haka nake nufi ba. Me ya haɗin kashe wayarki da matata? Na ɗauka abin da kike so ne na yi, saboda me zai canja wani abu? Idanuwanta da suka ciko da hawaye, kalmar matata da ya faɗa kamar ya zuba mata ruwan zafi a ƙunar da zuciyarta take yi. Wani irin bulinkin idanuwanta yake da sauri da sauri tana son mayar da hawayenta ciki. Muryarta can ƙasa ta ce mishi, ka yi haƙuri don Allah, kaina ciwo yake, ba na son yin hayaniya. Kalmar hayaniya na barin bakinta tana ganin kuskuren da ta yi na furta ta. Sosai ta ga yadda hakan ya cutar da shi, wanda ya ƙara mata zafin zuciya. Gabaki ɗaya a hargitse take ga rashin wadataccen bacci. Ko da Dawud ya faɗa mata yana kiranta ta niyyar ƙin zuwa, zuciyarta ta kasa jurewa, gani take ko yaya za ta samu sauƙi in ta gan shi. Sai gashi ta kasa controlling ɗin kanta. Kishin shi yana daɗa damunta, ya sa ba ta tauna maganar da take fitowa daga bakinta. Yaya ta fara faɗa, hannuwan shi duka biyun ya ɗaga mata, alamar baya son ji. Maida bakinta ta yi ta rufe gab da ita ya matso ba tare da ya taɓa ta ba, ya ɗan rage tsayin shi. Yana sumbatar kuncinta. Ƙamshin shi ta ji ya canja mata, kafin ta ce wani abu ya juya ya nufi ƙofa da sauri. Ta bi shi tana riƙo mishi hannu. Limshe idanuwan shi ya yi, ƙarshen ɓacin rai ta gama ɓata mishi rai. Ba don ita ba ce kamun ta ƙarasa kalmar da ta faɗa sai ya wanke mata fuskarta da mari mai kyau. Ko kaɗan baya son raini, bai san me ya canja ba a kwanakin nan. Zulfa ta raina shi, ya ce kar ta sake kashe mishi waya ba ta ji ba, ya share wannan shi da kanshi take faɗa mai. Kanta na ciwo, ba ta son hayaniya, matsayin da ta ga tana da shi a wajen shi ya sa haka. Kamun ranki ya mugun ɓaci ki sake min hannu, ya faɗi muryar shi can ƙasan maƙoshi. Sakin shi ta yawayen da take tarbewa suka zubo, komawa ta ta cire mayafinta ta ajiye shi kan gado, haɗi da jakarta kamun ta zauna. Komai ya jagule mata. Ta kagu watannin da suka rage a fara makarantarsu ta cika, ƙila karatu ya rage mata damuwar da take ji. Labib kam yana fita ya ja mata ƙofa ya ɗan tsaya na mintuna 2. Ya samu da ƙyar ya ɗora murmushi a fuskar shi sannan ya fita waje. Sallama ya wa Sa'ani sannan suka fita tare da Mahmud. Zan taho zuwa jibi insha Allah sai mu dawo tare. Kai kawai Labib ya ɗaga ma Mamdud don ba sosai yake gane me yake faɗa ba don hankalin shi ba a kan shi yake ba. Sallama Mamdud ya mishi ya juya. Mahmud Labib ya kira juyowa Mamdud Labib ya kira juyowa Mamdud ya yi. Ka tura 30,000 akawun ɗin Jarud please. Kai ya ɗaga mishi kawai ya wuce. Buɗe mota Labib ya yi ya shiga. Ya jima kan shi haɗe da jikin motar yana mai da numfashin yanda ran shi ya gama ɓaci. Kiɗa ya buɗe ya cika motar, collection ɗin waƙoƙin Michael Jackson ne. Hakan ya sa shi sanin Mamdud ne ƙarshe wanda ya yi amfani da motar, shi ya sa ya saka disc ɗin. Bai canja ba, Don baya kunna kiɗan ba ne don ya saurara, ya kunna ne don in yana jin wani abu cikin kunnuwan shi zai rage mashi ɓacin ran da yake ji. Kan titin shi na zuwa Kano ya huce haushi don Allah ne ya kai shi lafiya da kalar gudun da yake yi. Tun zuwan shi yake ganin kiran Zulfa har ta ringin ɗinta ta yanke baya ɗauka. Text ɗin duk da za ta turo mishi baya ko buɗewa balle zuciyar shi ta sa shi amsa ta. Matsayinta ba zai bar isar shi ta aiki a kanta ba, shi yasa zai hora ta ta haka duk da har da shi yake azabtuwa yana so ta gane matsayin shi ta tukunna. A daddafe kwana biyun dan ma aikin na cinye lokacin shi kusan gabaki ɗaya har magariba. Da sun gama yake koma hotel ɗin da suka sauka ya kwanta. Duk wani fati da aka gayyace shi bai je ba, baya jin zuwa shi kaɗai, ba wai tunanin Zafira ba ne bai faɗo masa ba, bai san yadda zai saba da ita ba sai ya zo kwanciya ya ji babu ɗuminta. Ya kira ta ne abin bai zo mishi ba kawai, banda 'yan gidansu bai saba kiran kowa ba, duk mai son magana da shi sai ya bi ta wajen Mamdud tukunna. Shi ma kan sai ta kama dole yake karɓa su yi magana. Mamdud ke masa handilin ɗin komai, bai sanya zai yi babu shi ba. Lokuta da dama mantawa yake ba shi da alaƙa ta jini da Mamdud ɗin, balle hasken fatar su kansa mutane da dama ɗaukar 'yan uwa ne kawai suke yi. Tsayi kaɗai ya fi Mamdud, sai kuma Mamdud na da dogon hanci ga gashin kanshi kwance yake lub-lub. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka gane ba Fulatani ne na asali ma kuwa. Wajen motsa jiki da yake ziyarta ya sa jikin shi bai yi irin siririn nan ba na yawancin Fulani ba da za ka gan su kamar za su tsinke. Kamar yadda Mamdud ya faɗa kwana biyu ya bi Labib ɗin ƙarfe 10 na daren ranar suka fita zuwa Bubble Club wani irin will party ake yi. Ƙwayoyin da ke aljihun Labib ya juya a cikin kwaf ɗin lemon da ya karɓa ya girgiza shi sosai ya jira suka narke kafin ya zuba ma cikin shi. Lumshe idanuwa yayi yana jin yadda gabaki ɗaya jikin shi ke amsar saƙonnin da ƙwayoyin kaɗai ke sanar mishi. Jin wata yarinya a jikin shi ne ya sa shi buɗe idanuwan shi babu shiri. Wata fitsararriyar shiga ce a jikinta kamun ya magana ta haɗa bakinta da nashi. Maimakon ɗumin da hakan ke samar mishi wani irin yanayi ya samu kanshi ciki. Ɗumi ya ji jikin shi ya ɗauka kamar wanda aka kunna wuta take ci a hankali ko'ina cikin kanshi. Irin kalma ɗaya yake ji, wato aure. Sam zuciyar shi tana ƙoƙarin ta sa ya turje. Rinjayar duk wani salo da yarinyar take amfani da shi take, tana faɗa mishi linkin zunuban da zai ɗauka na zina da aure a kan shi. Wannan karan muraran take hasko mishi kabari buɗe a gaban shi. Ba zai taɓa iya keta haddin aure ba, lalacewar shi ba ta kai ya ci mutuncin aure ba, ƙirjin shi yake ji ya yi nauyi kamar an ɗora mishi dutse. Ba a ba da shaida a kan mutane, ni zan ba da shaida a kan yayana. Maganar Zainab ta dawo mishi hankaɗe yarinyar da ke jikin shi yayi yana miƙewa. Ƙwayoyin da ya sha ya ji kamar ya ɗebe su fiye da misali. Ya san barin wajen ne kawai mafita kamin ya yi abin da zai sa shi tsanar kanshi fiye da yadda yake jin mutane yake turewa yana neman Mamdud. Can ya hango shi cakuɗe da wasu mata da maza yana ƙarasawa sun yi layi da koken sun naɗa abu za su shaƙa. Lokaci ɗaya ya ji abin da ya sha ya sake shi. Ya san gabaki ɗaya rayuwarsa akwai lalacewa ciki, sai dai yana da iyaka. Ko ƙwayoyin da yake sha ya san kalar wanda yake sha, kuma su ma yana fatan barin su don babu komai a ciki sai taɓewa.
Koken, taba da wasu kayan maye abu ne sam da ko a fati yake a gidan shi, ka shigo da su sai ka fita kowaye kai kuwa. Duk wanda ya gani yana shan koken yakan ji ƙyamatarta, saboda yana ji da ɗan imanin shi da ya rage mishi fiye da komai, fiye da ƙannen shi. Idan bai samu ya ƙara shi ba, ba zai sha abin da zai raba shi da shi ba. Ganin Mamdud zai shaƙi koken ba ƙaramin taɓa mashi zuciya ya ba, ƙarasawa ya sa hannu ya hankaɗe koken ɗin da suka sa mai layi-layi. Wani irin duka ɗaya daga cikinsu ya kai ma Labib. Mamdud ya tunkuɗe Labib ɗin. Ba ma san rigima a nan, ya faɗi yana shiga tsakaninsu. Ya san Labib bai shan koken ba ya ko bai sha koken ba ya fi su rikici. Ya sha ganin rigimar shi ba ta ƙarewa da kyau. Ka san dubu nawa ya zubar mana? Guy ɗin nan ya faɗa rai a ɓace. Hannu Labib ya sa cikin aljihun shi ya zaro wallet ɗin shi. Gabaki ɗaya kuɗin da ke ciki ya zazzage musu, ya ja hannun Labib suka fice daga kulob ɗin. Wannan wani irin abu ne Mamdud, koken fa? Yaushe ka fara taɓa wannan ƙazanta? Ka san illolin da za ta iya maka kuwa? Labib ke tambaya yana jin kamar ya rufe Mamdud da duka. Dariya Mamdud ya yana kallon yadda Labib ya hakikance abin na bashi mamaki. Gaban shi yake ɗaga kwalbar giya, wani lokacin shi yake sawa ya miƙo mishi. Gaban shi yake haɗa kalan ƙwayoyi ya sha. Gaban shi yake zaɓar mace su bar waje tare. Bai taɓa nuna ya damu ba sai yau. Me yasa zai dame ka? Me ya rage a rayuwata da bai lalace ba? Ba abin da kake so ba ne ba dama kuma ka samu abokin lalacewa. Shi yasa ka janyo ni rayuwarka. Bai ƙara sabar Labib ya ɗauke shi da mari neman Dud yake tunani da zai dinga cewa abokin lalacewa yake nema, har yana faɗa mishi cewa hakan. In kana da shakku akan matsayina a wajen ka, zaɓinka ne Mamdud. Ko da wasa kar bakinka ya sake fassara mun dalilin kusanci na da kai. Na ɗauka rayuwar nan zaɓinka ce, ban taɓa tanka maka ba, ban taɓa yin judging ɗinka ba. Baka nemi shawarata ba ka soma ɗaga kwalba, baka nemi shawarata ba ka soma kwanciya da mata, ban hana ka ba, amma na san za ka lissafa magana na nawa ne maka a kai. Za ka iya ƙirga magana nawa ka faɗa min ka nuna min shishigi nake maka a zaɓinka. Yau ma na maka magana ne saboda ba zan taɓa zama gefe da kai da wannan lalacewar ba. Ni da kai za mu kashe kanmu ne kamun ka zama ɗan koken. Kallon shi Mamdud yake yana riƙe da kuncin shi da har lokacin zafin marin da Labib ya mishi bai bar zugi ba. Ba marin ba ne ya ɓata mishi rai. Maganganun shi su suka fi mishi zafi har ƙasan zuciyarsa suka samu waje suka zauna daram, har Labib na da zuciyar da zai nuna mishi kamar ba da son ran shi ya lalace ba. Mota ya buɗe ya shiga ba tare da ya furta komai ba, sauke numfashi Labib ya yi. Damuwar na haɗar mishi biyu, bai taɓa kawo akwai ranar da zai ɗaga hannu ya maru Mamdud ba. Wani irin duk yake jin shi, zagayawa ya shiga motar ya rufe makullin ya zura ciki har zai murza ya fasa. Muryar shi can ƙasa ɗauke da yanayi mai nauyi ya ce, "Ka yi haƙuri Mamdud, zuciyata ba za ta iya ɗauka ba ne. Na san hargagina bai isa yana ka kai abin da kake so ba. Ba koyaushe nake tare da kai ba. Za ka iya shan duk abin da ka ga dama a waje, babu yanda zan yi. Na tsani kaina Mamdud, na tsani kalar rayuwar nan. Duk sanda zan ganka da mace muka raba laifi ne a tare, don girman Allah ba dan ni ba kar ka sa na tsani kaina fiye da yadda na yi a yanzu. Don Allah ka daina shan koken, don Allah. Jin Mamdud ya yi shiru ya sa Labib juyawa ya kalle shi, ya makar da kanshi gefe. Ka yi haƙuri don Allah kar ka tsane ni. Labib ya faɗi yana jin kamar zuciyar shi za ta fito. Ya daɗe babu shakku a ran shi yana ƙaunar Mamdud kamar jinin shi. Yanzu ma ya sake tabbatarwa. San baya son ɓacin ran shi a ce kuma shi da kanshi ne sila. In ba haƙura ya ga yayi ba, ba zai yafe ma kanshi ba. It's okay, Mamdud ya faɗi yana jin ƙaryar kalaman shi na zama daram a zuciyar shi, ba zai taɓa manta yau ba.
Labib bai sake cewa komai ba har suka koma hotel ɗinsu. Banda sai da safe da ya ma Mamdud bai ce komai ba, yana kwanciya kiran Zafira na shigowa wayar shi. Sauke numfashi ya yi ya ɗaga da faɗin, "Hello. Ka manta da ni ko? Ban ma san me yasa na kira ka ba." Ya san bai kyauta ba, ya kamata ko sau ɗaya ya kira, dan shi ne mutum ne da ko ba zai ba da haƙuri ba yake karɓar laifin shi in har ya yi ɗin. Idan na ce ban samu zama ba zan miki ƙarya, saboda haka zan ce miki abubuwa ne suka yi min yawa kawai, ya kike? Ɗan jim ta yi tana ɗaga ɓangaren kamun ta amsa shi. Da ban kira ba baka damu ka sani ba. Rantsa idanuwa ya buɗe su, za ta ƙara mishi damuwa, me kike so in ce yanzu? Kashe wayar ta yi, har zai kashe tashi ga baki ɗaya kwanta sai zuciyar shi ta hana. In zaman su zai ɗore dole ne ya koyi ajiye isar shi a gefe guda. Kiranta ya yi har ta kusa yankewa sannan ta ɗauka, tunda ni na kira yanzu sai mu gaisa ko? In kawai ta ce wadda ta fara isar Labib, ya kike? Ya sake maimaita tambayar da ya mata a farko, ina lafiya, kaifa ya aikin? Ya ce aiki na na nan kamar koyaushe, ba daɗi, a makaranta. Ta ce makaranta gajiya ko kuma kin faye raki ba? Yana jin yadda ta yi dariya, ba wani raki, har yau larca huɗu fa muka yi. Jikina ciwo kuma ina ta kewarka. Ɗan guntun murmushi Labib ya yi, damuwar da ta yi mishi yawa ya sa yau ko kaɗan bai ji rashin ta kusa da shi ba. Asali ma kewar Zulfa ce ta mamaki a zuciyar shi. Tunda kin gaji ki huta abinki, za mu yi magana da safe idan Allah ya kai mu. Ta ce shi kenan, sai da safe. Kiss ya manna mata ta cikin wayar sannan ya kashe wayar ya sauke numfashi mai nauyi. Text ɗin Zulfa ya so mu buɗewa wanda dubban haƙuri ne, kashe wayar ya yi da murmushi a fuskar shi har bacci ya ɗauke shi cike da mafarkinta. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana.